Tsaki ta ja, don sosai take jin haushin kulle ta ɗin da yake yi koyaushe. Kamar a gidan yari? Tsaki ta ja, tare da komawa ta zauna tana lazumi. Tana addu'ar Allah ya zubar da cikin nan da ke jikinta. Ba a yi minti 30 ba MD ya shigo ɗauke da plate ɗin wainar ƙwai kusan guda biyar. Sai cup ɗin tea da bread a hannunsa. Kai tsaye gabanta ya nufa da su. A hankali ya ce, "Good morning, mamin baby." Tsaki ta ja tare da kau da kai. Ɗan murmushi ya yi don ya saba da abin nata. Ya aje, kafin ma ya ce ta ci, tuni ta fara ci. Don yunwar da ta ciyo ta, sai da abin ya so basa dariya. Ganin yadda ta murtuke take ci kamar an mata dole. Cewa ya yi, "Ki gama shiryawa mu je asibiti a yi miki scanning. Sannan ya kamata mu fara zuwa awo." Wani banzan kallo ta yi masa cike da takaici ta ce, "Allah ya kiyaye, Allah ya tsari gatari da saran shuka. A tunaninka ni zan je asibiti saboda lafiyar cikin nan da na tsana? Ai ko in ma kana wannan tunanin tun wuri ka bari. Don wallahi ba haihuwar." Saurin kwaɓe mata baki ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Da Allah yi wa mutane shiru." Dogon tsaki ta ja, wanda MD inda sabo har ya saba da tsakin nata. Wanda duk duniya bayan Ammi babu wanda ya isa ya masa su wanye lafiya. Ta ce, "Sato ni ɗin ma da kai, Allah sai ya saka mun, wallahi, don laifinka ɗaya da 'yan kidnapping." Tsaki MD ya ja tare da miƙewa ya ce, "Idan kina buƙatar wani abu ina falo." Da harara ta bisa har ya bar ɗakin. Wajen azahar Zahra ta ƙara jin wata yunwar. Ko da ta fita falo zaune ta same sa yana aiki a laptop. Wuri ta samu ta zauna tana shashshan magani. So take ta ce masa yunwa take ji ta kasa. Ganin bai yi mata magana ba, ya sanya ta cewa, "Yunwa nake ji fa malam." Kamar ba zai tanka mata ba ya ce, "Me kike son ci a kawo miki?" "Ba na son cin abincin restaurant don ban yarda da tsaftarsu ba. Ba zan sake ci ba." Yana mata kallon mamaki ya ce, "To shiga ki girka." Harara ta banka masa ta ce, "Wallahi ka ji na rantse ko hanyar kicin ba zan yi ba." Aje laptop ɗin MD ya yi yana kallon ta ya ce, "To wa kike tunanin zai girka miki? Kai da kai cikin da ke saka ni jin yunwar, kai za ka dinga girka min har ya zube." Nuna kanshi da hannu MD yayi ya ce, "Kina nufin ni zan shiga kicin na girka miki abin da za ki ci?" Tana bin sa da harara ta ce, "To kai ɗin waye?" Sosai abin nata ya fara isar MD. Tsaki ya ja yana mai da hankalinsa ga aikin da yake ya ce, "Ba ki da aikin yi shi yasa kike maganar nan. Ga abinci can a dining da na yi oda kala uku ne ciki. Ki zaɓi wanda zai yi miki." Harara Zara ta banka masa, tana kau da kai da jan tsaki ta ce, "Ba zan ci ba, kuma wallahi ka maida ni gidan iyayena na faɗa maka. Tun kafin na yi abin da baka tunani." Banza MD ya yi mata, kamar ba da shi take ba. Sosai hakan ya bakanta mata, duk da yunwar da take ji, amma ta rantse ba za ta ci na restaurant ba. Ciki ta koma, tare da hayewa gado, ta fashe da kuka. MD ganin kusan har awa 2 da komawarta ɗaki. A tunanin shi ta fito ta ci abincin, amma ya ji shiru. Tunani ya yi yarinyar fa yanzu ta koyi kafiya da zuciyar bala'i. Kar fa wani abin ya samu cikinsa, don ya san illa ce mace mai ciki na zama da yunwa. Miƙewa ya yi, ko da ya shiga ɗaki kwance ya same ta tana hawaye. Yana ganin ta ya san ta ci kuka. Gefenta ya zauna cikin sigar lallashi ya ce, "Please mami, ki daure ki ci abincin, kar wani abu ya same ki. Kin san ban iya girki ba sarai fa. Neman rigima ne." Banza Zahra ta yi masa. "Mami," ya ƙara kiranta. Nan ma shiru. A cikin ransa kafin ya sake dauriyar cewa, "Ko na kawo miki ki ci a nan?" "Ba zan ci ba, na ƙoshi." Ta ba sa amsa kai tsaye. Shiru MD yayi yana mamakin taurin kai irin nata, wanda da kwata-kwata bai yi tunanin tana da shi ba. Shi damuwar shi bai wuce abin da ke cikinta ba, da yake jin sansa na daban.
Yake jin zai iya yin komai in dai za ta haifa masa cikin. Nan ba shi da wani girman kai. Dole ya ce, "To ki faɗa min please, me kike son ci? Na fasa, ba zan ci komai ba." Cikin lallashi ya ce, "Na yarda zan girka miki ɗin, in dai za ki ci." Sosai Zahra ta yi mamakin jin wai zai girka. Shiru ta yi masa, "Ki faɗa min me kike so please." Sai da ta ja mintuna kafin ta ce, "Jollof ɗin taliya da wake." Ajiyar zuciya MD ya sauke a ɓoye, ganin bata tsiro mai wahala ba. Miƙewa yayi ya ce, "Give me 30 minutes please, ki bar kukan nan." Shiru ta yi har ya fita, kafin ta bisa da harara. A waya MD ya yi browsing, don ko simple Indomie bai iya girkawa ba. Tsawon rayuwarsa, bai taɓa girki ba, bai ma san ya ake ba. Don ko school bai yi girki ba, sai dai ya ci na restaurant. Sai da ya kwaɓe manyan kayan jikinsa kafin ya shiga kicin ɗin. Waya na riƙe hannunsa, daman bidiyo ne. Nan ya shiga kalla, ba laifi MD ya yi trying sosai. Duk da ya sha wahala, don ji yake kamar an sanya shi aikin gini. Haka dai ya samu ya gama girkin, inda ya juye a plate, sai sharce zufa yake. Yana fitowa ma kai tsaye ɗakin da take ya nufa, inda ya same ta ta yi bacci. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Allah mai iko, yau ni ne MD da shiga kicin akan aiken wannan 'yar ƙanƙanuwar yarinyar." Sai kuma ya tuno da ai ko me ya yi saboda cikinsa ya yi. Hakan ya sanya sa ya ajiye kula ɗin tare da fara kiran sunanta da yake kiranta da shi, wato Mami. Sai da ya kira sau uku kafin ta tashi, tana murza ido. Ta ce, "Meye?" "Abin da kika buƙata," ya faɗa, yana haɗa fuska. Tura baki gaba ta yi, tare da miƙewa ta je toilet ta yi brush. Tana dawowa ta iske har ya zuba mata. Ɗaukar plate ɗin ta yi, tana yatsuna fuska kamar ta ga kashi. Ta nuna alamun bai yi mata daɗi ba. Nan ko ba laifi, sai dai Maggi da ya yi yawa. Kau da kai ta yi ta ce, "Na ƙoshi." Murtuke fuska ya yi ya ce, "Wallahi kin ji na rantse sai kin ci. Ai ni ba bawanki ba ne, ki sa ni baƙar wahala kuma ki ƙi ci? Abin da ba zai yiwu ba ne." Ba ta tanka masa ba, sai jujjuya spoon ɗin take, kafin ta ɗauka ta fara ci. MD na ganin ta fara ci har ta yi rabi, ya sanya shi sauke ajiyar zuciya tare da ficewa daga ɗakin. Da harara ta bisa, sosai ta ci abincin. Daren ranar, Zahra ƙarfe 1 ta tashi ta hau sallah. Sosai ta ɗaga hannu tana roƙon Allah ya kawo mata mafita. Hawaye na sauka daga idanunta ta ce, "Ya Allah, kai ka jarabce ni da duk wannan abun, kuma kana sane da ni. Ya Allah, ka kawo min mafita. Ya Allah, ka san ban yi abin da zai taɓa mutuncina da na iyayena ba. Ya Allah, ka fitar da ni daga zargin da mutane ke yi min. Ya Allah, ka wanke ni. Ya Allah, ina kamun ƙafa da masoyinka fiyayyen halitta, wanda babu kamar sa a duk duniya. Ya Allah, ka ba wa mahaifina lafiya. Allah, ka sanya cikin nan ya zube." Ta ƙarasa faɗa cikin kuka, gwanin ban tausayi. Sai wajen ƙarfe 2 ta ji bacci ya fara ɗaukar ta. Kallon MD da ke bacci kan gado hankali kwance ta yi, don baya yarda ko ɗaki ɗaya su ƙi kwana, saboda bai san abin da za ta kuma yi wa cikinsa ba. Sosai take jin haushinsa, kamar ta kashe sa. Gefen gadon can ƙarshe ta ja ta kwanta. Ba ɓata lokaci bacci ya yi awon gaba da ita. Cikin baccin ne ta yi mafarkin gasu a wani tafkeken lambu, wanda ya cika da kayan marmari da alatu. Iya rayuwar Zahra ba ta taɓa ganin irin wannan lambun ba. Waigawa ta dinga yi ta ga ba kowa. Tana cikin waigawa ta hango wata mata na kusantowa inda take. Fuskar ta cike da murmushi da annuri. Tana sanye da fararen kaya. Kallonta Zahra take har ta ƙaraso inda take. Sak matar ta ga kamar su ɗaya. Rai da rai. Kallon kanta ta yi ta kalli matar, ta ga sak komai nasu iri ɗaya. Ƙarasowa ta yi, tare da kama hannunta tana yi mata murmushi ta ce, "Ba ki san ni ba ko Zahra?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Eh."
Kama hannunta ta kuma yi, suka zauna kan wani lallausan waje. Bata tantance menene ba. Matar ta ce, "Ni ce mahaifiyarki Zahra, shi ne sunana nima." Sosai Zahra ta tsorata, sai kuma ta rungume ta ta fashe da kuka ta ce, "Ina kika shiga mama, kika bar ni ina ta shan wahala. Gashi yanzu ma bata rabu da ni ba. Don Allah mama, kar ki ƙara tafiya ki bar ni. Ina matuƙar buƙatar ki a rayuwata. Ina shan wahala a sanadin rashin ki mama. Don Allah ki daina tafiyar nan mai nisa. Kar ki sake komawa, ki zauna tare da ni." Sai ta ga hawaye na zuba daga idanun mahaifiyar tata. Tare da murmushi a fuskarta ta ce, "Nasiha nake son na yi miki Zahra. Rayuwa cike take da ƙalubale da jarabawoyi iri-iri. A duk halin da kika tsinci kanki ki yi haƙuri. Sannan ki ƙara kusantar da kanki zuwa ga mahaliccinki. Shi ne kawai wanda zai yaye miki dukkanin damuwarki. Ki yi haƙuri da jarabawa, Allah yana jaraba bayinsa ne don ya ga iya imaninsu. Kar ki karaya ‘yata, ki zama mai tawakkali da godiya ga Allah a duk halin da kika tsinci kanki. Sannan ina son ki nemi yarda a wajen Allah. Ko duka mutanen duniya ba su yarda da ke ba, in dai Allah ya yarda da ke, kin gama samun komai a wajen Allah. Domin komai a wajensa ake nema. Yarda ba ɗan adam ba. Sannan ba mutumin banza ake jarabta ba. Ni kaina ba da son raina na yi doguwar tafiyar nan ba, ba tare da na rayu da ke ba. Ki yi haƙuri da rayuwa, ki yi haƙuri da rayuwa ‘yata. Ki sani ke ɗin haske ce a cikin duhu, ke ɗin alkhairi ce a rayuwar duk wanda kika rayu da su. Zahra, ina matuƙar alfahari da kasancewarki ‘ya gare ni. Ina matuƙar ƙaunarki, ke ɗin ‘ya ce ta gari. Rungume ta sosai ta yi tana kuka ta ce, "Mama, don Allah kar ki sake tafiya ki bar ni." Murmushi ta yi tana hawaye ta ce, "Taso na yi miki albishir." Tasowa ta yi ta ce, "Kalli can," ta faɗa tana nuna mata wani waje. Wajen Zahra ta kalla ba ta fahimci komai ba, saboda wani haske daga gani guda biyu, hannunsu riƙe da juna. Ta juya ta kalli maman tata ta ce, "Mama, haske ne na gani." Murmushi ta kuma ta ce, "Kin san meye hasken can?" "A'a." "To hasken can ke ce tare da abokin rayuwarki. Ku ɗin haske ne mai maganin duhu." Da mamaki ta ce, "Ban gane ba mama." "Za ki gane nan gaba. Kawo hannunki." Miƙa mata hannun ta yi. Wasu irin ƙwandalolin kuɗi ne ta ga ta fiddo. Sai haske suke guda uku, kamar zinare, har wani walwal suke. Ta damƙa mata a hannunta tare da rufewa ta ce, "Ki ba wa jikokina kowa ɗaya idan sun zo, ki ce ina gaishe su kuma ina son su." Sannan ta ɓata fuska ta ce, "Ba zan ji daɗi ba, muddin kika asarar da alkhairin nan da ke cikinki. Zahra, ina son ki yi rayuwa mai kyau, ki tara zuri'a mai albarka da za ki yi alfahari da ita, ko bayan ranki, su dinga miki addu'a. ‘Ya'ya da kike gani, dukiya ce mai daraja, wacce ya kamata mu daraja su, mu martaba su. Sannan ina yi miki murna da samun abokin rayuwa na gari, kuma haske a cikin rayuwarki da ma ta al'umma. Zan tafi ‘yata, sai wata rana." Cikin kuka Zahra ta ce, "Don Allah mama, kar ki ƙara tafiya, ki dawo. Ina son ki, ina tsananin buƙatar ki cikin rayuwata." Hawaye na zuba daga idanun matar tana murmushi ta ce, "Kalli can, hasken can da ke riƙe da hannunki, shi ne madadina a wajenki. Zai baki farin ciki insha Allahu tamkar wanda zan baki." Zahra na kallon wajen ta kuma ganin hasken ɗazu. Kafin ta juya ta ga babu matar, babu alamar ta a wajen. Ƙara sosai ta fashe da shi cikin kuka ta ce, "Mama, mama, mama." A matuƙar firgice da gigicewa ta farka tana kiran "Mama, mama" da ƙarfi. A ruɗe MD ya farka yana kallon yadda ta firgice tana ihu, tana "Mama." Riƙe ta MD ya yi sosai tare da fara tofa mata addu'o'i.
Amma bata fasa kuka ba, tana kiran mama, wanda MD duk ya shiga kogin tunani. Har aka kira asuba yana tofa mata addu'o'i. Karatun Ƙur'ani ya shiga rera mata cikin zazzaƙan muryarsa. A haka ya samu tana sauke ajiyar zuciya. A hankali a hankali ta fara dawowa hankalinta, har ta gama natsuwa. Tana shirin barin jikinsa ya ce, "Ina kuma zaki?" A sanyaye ta ce, "Sallah zan yi." Ajiyar zuciya ya sauke, tare suka miƙe. Bayan ta shiga toilet ta yo alwala. Shi ma sai sannan ya samu damar zuwa ya yi. Shi ya ja su sallah. Suna gamawa Zahra ta haɗa kai da gwiwa, ta shiga rera kuka. Sosai mafarkin ma da ya zo mata a abin al'ajabi ya tsaya mata a rai. Tsawon rayuwarta ko da wasa bata taɓa mafarkin mahaifiyarta ba. Sai wannan karon. Sosai ta shiga kuka tana tunowa da abubuwan da suka faru a mafarkin. Gani take kamar gaske. Ji take kamar gaske ne, ga ta ga mahaifiyarta. Ji ta yi ina ma bata farka ba. Sosai take kuka, tana jin wata irin soyayyar mahaifiyarta na ratsa kowane sassa na jikinta. MD lura yake da ita. Ya san kukan take, kuma ya san irin yadda ta tashi. Tabbas ta yi wani mafarki ne, ganin kukan nata ya yi yawa ne ya sanya shi cewa, To masu sauraro, bari mu dakata a nan.